Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakantarwa tare da nishaɗantarwa. Sannan a cikin shirin mukan taɓo wasu abubuwa ko kuma mu ce maudu'ai masu matuƙar muhimmanci a rayuwa.
Ku je ko ina, ku tsaya dab da akwatin talabijin ɗinku inda za ku ga jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku da tattaunawa da za mu yi kuma da waƙoƙi da za mu saka muku don nishaɗi. Barka da safiya.
Barka da safiya Aisha, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Yau take Laraba.
Yau take Laraba.
Ta ba ranar samu.
Wannan haka yake.
Eh, ka san a kullum kafin mu shiga cikin shirin mukan gaya ma masu kallo abubuwan da muke tafe da su.
Gaskiya ne.
Kafin nan kuma sai mu shiga cikin shirye-shiryenmu.
Wannan haka yake.
Shirinmu na farko za mu haɗa Salis da babban baƙon shi wanda yake zaune yake jira, wanda za mu haɗa shi wato da Hannunka Mai Sanda, inda za ku shigo ku tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasa, rashin tsaro da ma zamantakewa.
Mai sanda, na'am.
Daga nan kuma Salisu za mu je mu ɗauko Taskar VOA.
Taskar VOA wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Sai kuma mu je mu ɗauko al'adu a cikin shirin dambe.
Al'adu shirin dambe wanda maza ke ba ma hammata iska wanda ake kawowa daga nan tashar Farin Wata Shakallo.
Sai kuma mu ɗauko muku Daga Bakin Mai Ita.
Shi ma Daga Bakin Mai Ita wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na BBC London.
Duka-duka kenan abubuwan da muke tafe da shi a yau take ranar Laraba ta ba ranar samu, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safiya.
To
Salisu, ya komai da komai? Mu sake gaisuwa.
Alhamdulillah. Yauwa, sai dai tsokaci. Kin ga mafi yawancin mutane ina samun kiraye-kiraye cewa suna jin daɗin wannan tsokaci da kike badawa, musamman irin safiya wannan mutum ya tashi yana buƙatar shawarwari. Kin san a kowane ɗan adam yana so da ya tashi ya samu wani lafazai masu daɗi ko kuma wanda za su ƙarfafa masa gwiwa.
Haka yake.
To wannan tsokacin da kike yi, mutane da dama suna nuna jin daɗinsu kuma suna nuna yabo akan abin da.
Haka ne. To tsokaci na a yau kamar kullum da na saba, a yau ina so na yi tsokaci ga mai siyar da kaya ko kuma mai kamfani. Kana da shi ka ba da amanar kayanka, wanda yake riƙe da amanan ka shi yake gudanar da komai. Kai mai riƙon amana kana ganin cewa idan ka wulaƙanta mishi kaya ko ka ɗauka ka mayar da shi kaman ba tamkar naka ba, kai kana ganin Allah ya azurta ka ya baka irin wannan kamfanin, kana ganin wa'innan mutanen su ma za su riƙe maka amana? Tsokaci na kenan a yau.
In ce tsokacin nan naki kusan a ce me za mu iya cewa idan kunne ya ji, eh, idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Wato amana. Jiki ya tsira.
Bi ma'ana dai kar ka yi tunanin cewa yau wani ya baka amana. Kana ganin cewa misali ya ɗora ka akan kamfaninsa ko kasuwansa ko kuma wani abu makamancin haka. Ka ɗauka cewa ai wannan kayan ba naka ba ne, kana iya yin yanda ka ga dama.
Wato za ka mishi riƙon saka.
Za ka yi masa riƙon sakainan kashi.
Eh.
To kar ka manta fa kai ma Allah na iya kai ka wani matsayi wanda za ka buƙaci wani ya zo ya riƙe ma wani ɓangare na cikin abubuwan da kake gudanarwa. To abin da ba ka yi kai ma dole za a iya maka.
Ƙwarai da gaske. Ai kaman faɗa ne, duk abin da ka wulaƙanta ma wani, kai kana ganin cewa idan naka ya zo wani zai riƙe maka shi tsakani da Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zai yi wahala.
Abin da ka yi sai ka ga an maka shi ninkin ba ninki.
Gaskiya ne. Ninkin ba ninki.
So abin da nake son mutane su gane a nan shi ne in aka ko da ba a baka amanan waje ba, idan kana waje kana aiki ana biyan ka albashi, kamata yayi ka riƙe amana, ka riƙe gaskiyanka, ka dinga amfani da abin da yake daidai.
Gaskiya ne.
Ba wai ka ce wannan ba nawa ba ne ko kuma ba dukiya na ba ne, bari in yi abin da na ga dama. In ya so nan da nan kwana 2 zan bar wajen nan ko kuma zan samu wani waje fiye da haka. Kai kana tunanin Allah ya azurce ka zai barka, wasu za su barka lafiya ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ne abin duba.
Gaskiya.
Amma Salis, mu koma batun abin da za mu tattauna yau take Laraba.
Na'am.
Ina so mu tattauna ne akan batu na fyaɗe da yayi yawa a gari wanda yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake sa mu ba ma samun ci gaba a ƙasarmu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Maganar fyaɗe babban magana ne. Fyaɗe ita kanta mece ce fyaɗe?
Mm.
Fyaɗe shi ne ka tilasta mutum abin da bai yi niyya ba, especially mata da ake ɗaukan wato hanyoyi don tozarta rayuwarsu ko kuma cin zarafin mata, zan iya cewa cin zarafin mata.
Tilasta. Mm. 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 Mm, na'am.
To yanzu ta kai ga cewa banda samari da suke cin zarafin mata, a da da na san fyaɗe za a baka drink ka sha, ƙwaya ka sha, wanda har a ci zarafinka baka sani ba.
Mm, za a baka wani abin sha. Mm. Mm.
Wasu ƙananun yara ana cin zarafinsu wanda iyayensu ba su sani ba, wasu masu gadi, wasu shaguna, wasu kuma ‘yan aikin gidan su suke, wasu kuma ma direbobin gidan.
Mm. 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 Masu kula da gida. Mm. Mm.
To ta kai da kaiwa cewa har ɓarayi suna shigowa gida su ci zarafin mata, illa ƙananun yara, illa iyaye, illa ma tsofaffi.
Mm. Mm. Mm.
Kidnappers ɗin nan da ake maganan cewa suna kwashe mata da yawa, sau tari in ka ga Boko Haram sun aure mata ƙananu, sun tozarta rayuwarsu, sun ci mutuncinsu, har ta kai da cewa ‘ya ƙaramar yarinya tana tafiya a titi za ka ga tsoho ya tsufa tukub amma yana cin zarafinta.
Mm. Mm.
Ba mu ɗauki wannan abun da mahimmanci ba, duk da dai na san cewa akwai ƙungiyoyi da yawa da suke yaƙi da fatauci akan wannan, kare hakkin mata da sauransu.
Kare haƙƙin cin zarafin mata.
To amma kuma ya kamata a ɗaukaka abun nan sosai saboda yanzu abun ya wuce gona da iri. Abin da ya ƙara tsorata ni Salisu shi ne ƙananun yara yanzu ‘yan shekara 14, 15 iyayensu suna tura su su je su nemo musu kuɗi da abincin da za su saboda bala'in talauci. Ta kai da cewa mace yanzu za ta je ta ce na ba da kaina, ba ni kuɗi don zan kai ma iyayena, ko kuma uwata na asibiti, ko kuma ubana ya ce na nemo saboda abincin da za mu ci.
Mm. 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 Mm.
Duk ba don komai ba don wannan talaucin, rayuwar da ake ciki.
Rayuwar da ake ciki yanzu.
Me za ka iya cewa akan wannan al'amari?
Gaskiya Aisha, wato wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sabida wannan abu ne wanda da kamar yadda muka sani ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, fyaɗe ko kuma cin zarafin ƙananan yara an ɗauke shi wani abu ne kawai wanda bai cika faruwa ba.
Haka. Mm. Haka. Mm. Mm.
Wanda in ban manta ba akwai lokacin da shekaru wajen 3 da suka wuce abin ya ɗan taso ya ɗan yi tsanani haka, har wani gwamna daga cikin gwamnonin Arewa yake irin kamanta irin hukuncin da ya kamata a yi ma mutane ire-iren wa'anda aka samu da irin wannan laifin. Wasu na cewa ma a cire musu gabansu da hukunci dai masu tsanani. To wato Aisha, da a ce Allah ya sa ana hukunta ire-iren wa'anda suke ire-iren wa'annan abubuwan hukunci mai tsanani, kuma a fito a bainar duniya a nuna irin hukuncin da aka yi musu, da an samu ƙarancin faruwar ire-iren wannan abun.
Mm.
Amma babban abin takaici da kuma abin tsoro shine Aisha, yanzu bala'in da al'umma ke ciki na fatara da yunwa da babu ya sa har iyaye sun sadaukar da 'ya'yansu ƙanana wanda za su iya cewa ke je ki nemo mana abin da za mu ci. Sabida uwa tana ganin ita in ta fita ma ba za a kalle ta ba ballantana ta iya, amma uwa da za ta iya fita ta san an kalle ta a iya cin zarafinta don a bata wani abu za ta yi. To amma abin ya fi amfani da ƙananan yara da kuma 'yan mata. To yasa suke tura yaransu su je domin su kawo musu abin da za su ci. Aisha, idan mun duba wannan abun, wannan bala'i ne wanda in har ba a daidaita wannan abu ko kuma ba a ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba. Me ƙwaƙƙwaran matakin Aisha? Shine a samar ma mutane hanya mafi sauƙi wanda za su yi rayuwarsu cikin sauƙi. Idan ma aka samu sauƙin rayuwa, ina tabbatar miki babu wanda zai iya tura ɗansa ko ‘yarsa su je su aikata ire-iren wannan abubuwa. Sabida babu abin da ya fi, na tabbata fa iyaye sun fi so su su rasa abu 'ya'yansu su samu. To babu uwa ko kuma uba da zai iya tura ‘yarsa ko ɗansa ya je ya aikata irin wannan abun domin a samu abin da za a sa a ciki Aisha.
Haka yake. Akwai akwai iyaye wanda muka ji labarin cewa sun ci zarafin mata tun suna ƙanana, ‘ya'yansu mata tun suna ƙanana.
Mm.
Akwai wani masifa da kwanaki ya faru wanda aka ce uba ya yi lalata da ‘yar shi ‘yar shekara 10, wasu ma sai su ce tun tana shekara 7, 8 ya fara lalata da ita.
Take ya fara amfani da. Mm.
So irin wannan shi kan shi me za ka ce ga irin wannan batu, kai ɗa namiji ne?
Wato Aisha, abin da za ki duba ire-iren wannan abun fa duk yana faruwa ne sabida bala'in talauci kuma duk sabida kuɗi. Musamman yanzu babu wani abin sha'awa ga uba a jikin ‘yarsa.
Mm. Mm.
So amma za ki yi mamaki ya za a yi a ce yau uba, sabida mafi yawanci uba, mun san an samu case ma na iyaye mata wanda suna Sun amfani da 'ya'yansu na jikinsu maza, amma ya fi yawa a ɓangaren maza su yi amfani da 'ya'yansu mata.
Mm. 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 Maza.
So irin wannan za ka ga bala'i ne wanda mafi yawanci wajen neman kuɗi, wajen amma ba mamaki ka je kana neman kuɗi a ce ma ai sai ka yi amfani da 'yarka, ko kuma sai ka yi amfani da ƙanwarka, ko kuma sai ka yi amfani da mahaifiyarka sannan za ka samu kuɗi. Amma Aisha, duk ire-iren wannan abun fa idan mun duba, idan yau kana samun abin da za ka ci cikinka ya ɗauka, shi yasa Hausa mafi yawanci aka ce ba a horo da yunwa. Sabida ko ɗanka ne ya yi laifi, kar ka hore shi da yunwa, ka ba shi abinci. Idan dukan shi za ka yi, ka dake shi, amma kar ka ce ka hana shi abinci.
Wasu suna cewa dukan ɗa yana tanƙwara ɗa, yana banƙara ɗan.
Eh, amma shi kuma yunwan, horo da yunwa ya fi kowanne zama bala'i, sabida yunwa na iya jefa mutum a ko'ina, kowane irin bala'i.
Haka yake.
Yanzu mu ɗauka wannan iyaye da suke tura 'ya'yansu mata ƙananan yara su je a yi lalata da su domin samun abin da za su ci. In ba yunwa ba, in ba bala'i na yunwa ba Aisha, babu yanda za a yi uwa ta tura 'yarta ta je ta yi wani abu da kanta domin ta kawo kuɗi.
Ka san akwai iyayen da su iyaye ne wanda ba su damu da koma me 'yarsu take ba ko kuma menene 'yarsu za su yi. In baka manta ba, akwai lokacin da zaka ga iyaye su suke cewa ni fa idan saurayinki bai baki ko sisi ba kar ki sake zuwa, nawa aka baki, me kike da shi, ya kamata wacce take kawo musu kuɗin ita ce tasu.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So irin wannan abubuwan akwai iyaye wanda su ba su damu da tarbiyyan ba, suna watsar da irin waɗannan abubuwan wanda na san malamai da yawa sun tsaya suna ta faɗakarwa a kai.
Suna Aisha, wannan mafi yawanci kwaɗayi ne, sabida kin san akwai mata masu kwaɗayi wanda za ki ga kwaɗayin nan ke sa su jefa 'ya'yansu.
Okay.
Su ba su ce 'ya'yan ku je ku ba da jikinku ba ko kuma wani abu, amma duk abin da ka ce ma 'ya mace ta je in saurayi bai bata kuɗi ba kar ta tsaya da shi ko kuma kar ta saurare shi, ai kamar kin bata lasisi ne na cewa duk abin da saurayi ya buƙata ko kuma yake so in dai zai baki kuɗi ki yi. Amma mafi yawancin wannan Aisha ya fi alaƙantawa da kwaɗayi. Idan uwa na da kwaɗayi to tana iya sa 'yarta ta yi komai.
Haka yake.
Mm.
To amma batun cin zarafin ƙananun yara wanda yayi yawa a gari, wanda ɓarayi, kidnappers ko ina suna bi suna ta yi. Abin ya wuce kima kuma ya kamata gwamnati ta tsaya ta yi wani abu akan irin wannan abubuwa da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Ƙananan yara da ake tura su je su karɓo kuɗi, ya kamata iyayen a dinga kama su ana hukunta su akan irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Ina ganin akwai babban doka akan irin wannan abun zai rage abubuwa da yawa. In baka manta ba, a India idan aka kama ka ka ci zarafin mace an ce a kashe ka.
Sosai. Ƙwarai.
To me yasa mu a ƙasar mu ba za a ɗauki mataki irin wannan ba?
Kamar Aisha, ina ganin kamar a dokar ƙasa kamar akwai abubuwan da suka zo wanda duk irin laifin da mutum ya yi babu hukuncin kisa a kansa, sai dai irin ɗaurin rai da rai ko wasu abubuwa. Amma ƙasashe, wani lokacin ƙasashe suna yin wa'annan, suna sa irin wannan tsauraran hukunci sabida a kiyayi irin wannan laifuffukan. In mun duba ko addini ma akwai hukunci, akwai laifuffukan wanda aka zafafa hukuncinsa domin a kiyaye musamman rai. Za ka ga an yi maganganu akan rai irin yawwa a kashe ka sabida a nuna mahimmancin rai.
Ka kashe wani a kashe ka.
Ki duba babu wani hukunci ko kuma diyya da aka sa mai tsanani irin na rai. Diyyar rai tana da in baka kai ba baka iya biyan diyyar rai.
Haka yake.
Sabida a nuna ma mahimmancin wannan ran. Kuma kin ga wannan abin ya sa ɗaukar rai yake da matuƙar wahala. So idan hukunce-hukunce irin wannan ma za a ɗauki wannan tsauraran hukunce-hukunce akan duk irin masu aikata wannan abu. Aisha, ina ganin ko don tsoron wannan hukuncin mutane za su rage abubuwan nan.
To ya kamata gwamnati ta ɗauki babban mataki akan irin wannan dan mata su ne iyayenmu kuma su suka haife mu kuma su ne suke jigon rayuwarmu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Da zaran an ci zarafinsu an ci zarafin kowa, ba mazan ba matan gabaki ɗaya. Kamata yayi a ɗauki babban mataki akan dukkanin waɗannan laifin, especially cin zarafin mata, ba wai don ina mace ba.
Gaskiya ne Aisha, ai su mata abun kula ne sabida duk wanda bai tausaya ma mace ba bai da tausayi.
Haka
Mace an ce mu tausaya mata sabida tana da rauni, kuma a bugu da ƙari iyaye ne, babu wani wanda zai ce bai son mace.
Haka yake.
Na farko ita ta haife ka, na biyu kuma ita ta baka kulawa musamman in ka yi aure. Don haka mata abin girmamawa ne, kuma muna kira ga gwamnati da ta ƙoƙarin mai da hankali wajen ganin cewa an hukunta dukkanin wanda aka samu da ire-iren wa'annan laifuffukan. Da fatan Allah ya sa hukuma su yi amfani da wannan.
To Aisha, kin ga ya kamata a ce gwamnati ta yi wani abu zuwa gobe.
Haka yake. To masu kallon mu, ina fata kun nishaɗantu kuma kun faɗaku kuma kun ilmantu a cikin shirye-shiryen da muka kawo muku da tattaunawa da muka yi da kuma waƙoƙi da muka sa muku na daban na nishaɗi wanda kuka nishaɗantu da su. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayar salulanku inda za ku aje manhajar Farin Wata ko ku tafi www.farinwata.ng ku kalle mu shi ma kai tsaye, ko kuma ku je Canal Plus, wato tashar nan ta kyauta, ko StarTimes Channel 178/470. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Muhammad Hassan da ya ɗauki wannan hotuna, ni Aisha Salisu Muhammad da na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.
Farin wata, sha kallo.